Idan al'umma suka biye masa, sun faɗi jarabawa, idan ba su biye masa ba kuma, sun ci jarabawa. To saboda haka duk wani abu da ko gani a rayuwa ta duniya, Allah ne ya riga ya hukunta. Wannan yana cikin rubutun littafin mu gaba ɗaya, daga mu hakku har wannan abin da ya faru, har wannan zuwan da muke a cikin garin Borno, da Allah ya riga ya rubuta. To saboda haka abin da muke so da ku shine a ƙara yin haƙuri, kuma mun ga ba za mu iya zama a Kano ba, 'yan uwanmu suna cikin wani irin hali, saboda muna ta gani a midiya, abin yana ɗaga mana hankali, masu kuka suna yi, masu jaje suna yi, sai muka ga ya dace mu taso mu yo kafa da kafa domin mu zo mu ga 'yan uwanmu, mu jajanta muku, kuma mu yi abin da za mu iya iya daidai gwargwado. Babu abin da za mu iyawa, Allah shi ya fi mu iya komai, amma dai ɗan iya abin da za mu iya Allah da za a yi cikin hukuncin Ubangiji, kuma mu muku addu'a, Ubangiji Allah shi kiyaye gaba, Allah shi kiyaye gaba, Allah shi kiyaye gaba. Iza suna faruwa aka shi.
Salamu alaikum.
Mai girma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin suratul Baqara: allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
A sake faɗe.
Inna lillahi. To na ba ku wannan duk da na san kun sani. A ci gaba da yin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wata masifa da ta faɗo akan mutum kowaye, in da ka riƙe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai Allah ya yi maka ita. Kuma kamar yadda ya faɗa ɗin, kun san karatu ko da yaushe bibiya shi ake. Allah ya ce dan na halicce ku musulmai, ba shi ne zai sa in ki jaraba ku ba, ba shi ne zai sa in ki jarabta ku ba, ba shi ne zai sa, saboda shaidan ma da aka yi shi yana da amfani domin ya shigo cikin al'umma.